Hello? Ina jin ka. Kayan da nake da su a yanzu ba za su kai adadin yadda kake buƙata ba. But amma bayan sati ɗaya za a shigo da kaya. Zan neme ka. Okay.
Barka da hutawa, One Time.
Barka, Mike. Have a seat. Mike, na san kai ungulu ne baka saukar banza. Gaggawa sanar da ni abin da ke tafe da kai saboda ka san ban da isasshen lokaci.
Alfarma na zo nema, One Time.
Mike, ka san bana alfarma saboda bana yafiya. Ka kake da buƙata?
Akwai wasu filaye da aka tallata min. Kuɗin da ke hannuna a yanzu ba za su isa ba. To shi ne nake son ka bani aron miliyan 50. Zuwa sati mai zuwa zan dawo ma da kuɗinka.
Cash kake so ko transfer?
Da son samu ne a ban su a hannu.
Ok Mike, kwana biyu ba aika kowa bai zahu ba. Kada ka bari ka shiga cikin sahun mutanen da za a shafi labarinsu a wannan lokacin.
Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba.
Fatan nasara.
One Time. Labari mai daɗi da kuma mara daɗi.
Fara gaya min mai daɗi.
Kayan da muka tura gaba ɗaya sun sauka lafiya ba tare da wata matsala ba.
Good.
Sai kuma mara daɗi. Na samu labarin sunan wani wanda ake kira Alexander Hele. Ya fara gudanar da irin harƙallar da kake yi a cikin gari kuma da kewaye. Kuma da dukkan alamu zai iya zama barazana a rayuwarka a kowane lokaci.
Never! I said never! Babu wani wanda ya sai zama barazana a cikin rayuwar One Time. Matuƙar ina numfashi, zan taka mishi birki tun kafin duniya ta san shi. Ta fara yayin shi, ki sa mu zama da shi nan da bayan awa ɗaya.
An gama wani.
Za ka ji.
Alexander Hilal.
Ina jin ka, Jiyo.
Yana da kyau a ce mu samu yawan ƙarin mutum biyu zuwa uku don mu rage mu kan wasu ayyuka.
Jiyo, a wannan shawarar ta ka na baka dama ka nemo mutanen da ka yarda da su.
Na gode da wannan damar da ka.
Sunana One Time. Ni ne uba ga duk wani ɗan iska da ka sani a wannan lokacin, kuma duk wani shege ni ne baban shi.
To amma ni me haɗa ni da kai da duk kake gaya min wa'annan abubuwan?
Saboda na samu labarin ka fara gudanar da wasu 'yan harƙalloli a nan cikin gida da kuma kewaye. Ni kuma ina da kishi. A duk lokacin da na samu labarin wani yana kasuwanci irin nawa, jikina karkarwa yake yi yana rawa. Ban zo na jawo shi a jikina mai da shi nawa ba, saboda gudun wata ran ya ce zai ja da ni.
A gaskiya ni har yanzu ban fahimci inda ka dosa ba.
Ok, ma'anar abin da nake so ka fahimta shine ina son duk wata harƙalla da kake yi ka barta, ka dawo ƙarƙashina, ka ci gaba da yi min aiki, ni kuma na yi maka alƙawarin duk abin da kake so za ka samu.
In na fahimci ka, kana nufin in aje business ɗin da nake yi in koma ƙarƙashin ka ina ma aiki kana biya na?
Eh, haka nake nufi.
To ina ƙifa?
Kana da zaɓi guda uku. Na farko, buƙatar da na zo maka da ita. Na biyu, ko ka bar gari. Na uku, ko kuma na kashe ka.
Ƙarya ne wallahi, ba zan taɓa komawa bayan ka ba, kuma ba zan taɓa barin gari ba, sannan kuma kai baka isa ka kashe ni ba.
Asif, ina fatan dai lafiya ka gayyace ni wannan wajen ko?
Lafiya ƙalau, kawai dai ina so mu tattauna ne kan yadda za mu sama ma kanmu ‘yanci.
Samun ‘yanci kuma kamar yaya?
Ina so ka ba mu haɗin kai, mu kashe One Time. Za mu zama masu ƙarfin iko, ko ya kace?
Kai da Allah dakata. Ina ganin ga alamu kaman cewa ni ne One Time. To in ma mafarki kake, ka farka. Don wallahi ni dai ba zan faɗa ba. Amma matuƙar ka bari wannan magana ta je kunnen One Time ko, I am sorry. Wallahi ko ƴan uwanka da suke ƙauye ba za su sha ba. Don haka tun wuri ka janye wannan ƙudurin daga zuciyarka. Ka yi tunani akan abin da na gaya maka. Na barka lafiya.
Wancan komai ya kammala.
Da kyau. Ki kula da kanki. Fatan nasara. Masha Allah.
Eh, dakata a nan. Wa ka zo nema? Na zo neman One Time. Ya san da zuwanka? A'a. Jira a nan, ina zuwa.
Ya aka yi? Me kake da buƙata?
Akwai baƙi da muka yi daga Germany, suna buƙatar kaya. Kafin na zo na bincike sosai, na samu tabbacin gabaki ɗaya Najeriya ta fi kowa kayan maye masu inganci. Shi ne na zo ko za a samu.
Tabbas, Ni ne na ɗaya a kasuwancin miyagun ƙwayoyi. Wani da kake buƙata?
Cocaine kawai ake da buƙata a yanzu.
Ka samu.
You are welcome inside.
Yes. Mr. Don, amma waɗannan mutanen sabbin ɗauka ne.
Ƙwarai da gaske, baka san su ba, amma wannan ba matsala ba ne. A duk bayan lokaci ina canza mutanen da nake mu'amala da su. Saboda yanzu zamani ya sauya. Sai ka yarda da mutum ka jawo shi a jiki. Daga nan sai ya fara tunanin yadda zai kawar da kai.
Na so wannan salon naka, amma mu yi magana akan kasuwanci.
Sati mai zuwa zan je Egypt domin haɗuwa da abokanan kasuwanci na a can. Su ne suka buƙaci kaya, kamar kwantena ɗaya na cocaine, kwantena ɗaya na ƙwaya. Saboda na san kai kaɗai ne mutumin da za a iya samun kayan a gurinsa.
Akwai kaya fiye da haka, amma ka sani wannan ba ƙaramin kuskure bane kake so ka aikata. Saboda in an samu matsala da jami'an tsaro, za ka iya kwashe shekara 20 a gidan yari.
Wannan ba matsala ba ne, a jirgina zan je da su.
Yanzu kai magana akan business. An yi an gama.
Na gode wancan.